Sheikh Harun Muhammad Sani Ibn Sina ya bayyana cewa hukumar Hisba ta ji takaici matuƙa dangane da yadda wasu masu bayar da gidajen haya ba sa tantance waɗanda za su bawa gidajen da za su zauna. Inda ya bayyana cewa waɗannan yara ƙanana 'yan mata guda 15 masu ƙarancin shekaru waɗanda hukumar ta Hisba ta same su a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, wata unguwa da ake kira Ɗanbare, inda suka kasance a gida ɗaya tare da maza, inda aka samu samari guda bakwai a tare da matan a gida ɗaya. Babban kwamandan hukumar ya bayyana cewa sakacin masu bayar da gidajen haya ne da ba sa tantance waɗanda za su ba wa hayar. Don haka babban kwamandan hukumar ya bayyana cewa hukumar Hisba za ta yi zama na musamman da dukkanin masu bayar da gidajen hayar domin a samo matsaya don a riƙa saka harkar addini a cikin lamarin. Babban kwamandan hukumar ya bayyana cewa tun a baya can hukumar Hisba ta sha kama irin waɗannan gidaje da ake zama tsakanin mazaje da mata domin gudanar da harkokin baɗala, inda ya ce daga yanzu hukumar Hisba ba za ta ƙyale irin wannan sakarci yana faruwa a tsakankanin matasa ba. Wasu daga cikin waɗanda aka kama a wannan gida da ke unguwar Ɗanbare sun bayyana irin dalilan da suka kawo su wannan gida.
Awal Ibrahim daga nan
Nan Katsina ne.
To, me ya kawo ka nan inda ka samu ka?
Ina zaune ina kasuwanci.
Kasuwanci ne?
Kantin Kwari, shaddodi nake sai da.
To, wannan gidan da ka shiga inda ka kamo ka, me ne alaƙa ka da gidan?
A ina ni kama ni da yayana na tafi gida sallah.
Kama gidan?
Eh, kama gidan muke.
Yawancin waɗanda suke zaune a wannan gida ba 'yan asalin jihar Kano ba ne, inda babban kwamandan hukumar kuma ya bayyana cewar za a kira iyayensu tare da tattaunawa da su duba da irin halin da suka jefa kansu. Jamila Suleiman Aliyu.